Yau fa wata sabuwa, an sake kai hari babban layin wutar lantarki a arewacin Najeriya. Kamfanin Wutar Lantarki na Najeriya (TCN) ya bayyana cewa an sake samun ɓarna a layin wutar lantarki daga Shiroro zuwa Katampe a ranar Laraba. Ɓarnar ta saka yankuna a duhu, inda kamfanin ya fara aiki domin dawo da wutar da kuma tabbatar da ganin an hukunta masu hannu a cikin lamarin. Ya ce sun gano matsalar ne yayin da layin ya ɗauke wuta, kuma an yi ƙoƙarin sake mayar masa da layin, nan take ya ɗauke. An sace kayayyakin lantarkin a Shiroro. Binciken da aka gudanar ya nuna cewa ɓata-gari sun sace wani ɓangare na layin wutar lantarki tsakanin turakun. Ya kuma bayyana cewa lamarin ya janyo katsewar wutar da ke kaiwa wasu yankuna da dama. Ku kasance da mu da misalin ƙarfe 7:30 agogon Najeriya domin jin cikakkun labaran duniyan.